To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Wannan da kuke gani shine national coach Ali Zuma ɗan Yabo. Mutane suna ta raɗe-raɗi akan damben da za ka ɗaura musu wannan sati da kuma ajo wanda za ka samu ajo wannan Lahadi in Allah ya kai mu.
Alhamdulillahi, sunana ni ne Ali Zuma na Bala Shagari na Altina Shehu Kajiji na Ibrahim Gwaggo ɗan Shinkahi na Farfesa Kawoji Kura Baki Buɗe. Ni ne na Emiyar Ɗan Sadau na Sani Gwamna Mayanci. Al'amarin nan komai ya gani daga Allah ne. Wannan sati damben da na taho da shi tsakanin Yalo Ɗan Suru da Dogon
Sani.
Dogon Sani shine wanda za a yi na 100,000. Sannan tsakanin Autan Mamman da Gurmaɗan nan sangamin nan da aka ce ma mun ka samu Autan Mamman da mai ƙarfin nan na Gurmaɗa wanda aka ce Mashagon Idi. Ya kire ni ya ce in aza mai dambe da Autan Mamman. Na ce mai Shagon Idi wargi wuri garai, kana ima Autan Mamman? Ya ce shi ya ce in sa. To shi ma na ce to ɗori ban samai dambe sai ya zo gidana. Amma da nisan yaron yana da biyayya, shi na nisa damben. Don hakan ga na samu Autan Idi, Shagon Idi 100,000 da shi da Autan Mamman. Wanda ya buge yana da 50,000, wanda an ka buge yana da 40,000. Haka tsakanin Yalo Ɗan Suru, Shagon Yalo Ɗan Suru da shi da Dogon Sani, wanda ya buge yana da 50,000, wanda an ka buge yana da 40,000. Don wannan sati ajuna zanwa lawali na wanda da suna Lawalin Ali Zuma, don bai da lafiya, shi ma a taimaka mai ya je gida. Don haka wannan ajo shi na sani sawon ga dambe wanda nake shawa duk inda ɗan kallo yake, a yi musu sabon dambe wanda ba su taɓa gani ne ba. Don Shagon Idin nan kowa ya gane mai ƙarfi ne stadium wanda muka je dambe na ƙasa. In dambe gare mutum ya gani, in bai da dambe mutum ya gani. Don haka na aza mashi dambe da shi da Autan Mamman na 100,000, Shagon Yalo Ɗan Suru da Dogon Sani na 100,000. Don awa 'yan dambe 'yan kallo na nika son in wa dambe wanda ya ƙasaita. Shi kuma ajo yaro na wanda aka da suna Lawalin Ali Zuma, za mu mai ajo wannan sati insha Allahu. Don rashin lahiyar gada ya yi, ya tashi ya je gida. Don ina ta taimakon 'yan dambe, ina taimakon kowa, ban taimaki yarana ba. Su ma yanzu in na ɗobi ɗan dambe biyu ko uku, sai na ɗobi yaro na guda na taimake shi na mashi ajo. Don da su aka wahala, da su aka bi ɗan kuɗi bakin gidan dambe a ba 'yan damben nan. Don haka shi damben gada za a yi na wannan sati dambe ne mai wanda mutane za su ji daɗi, wanda mutane za su ji daɗi. Autan Mamman mai ƙarhi na, Shagon Idi mai ƙarhi ne, sai wanda Allah ya ba sa'a. Ba mai iya cewa Autan Mamman zai iya buge Shagon Idi, kuma ba mai iya cewa Shagon Idi zai iya buge Autan Mamman, sai wanda Allah ya ba sa'a. Duk wanda dai gurma da ka kawo sun haka muna na'an da shi, muna na'an da shi. Shi dai Autan Mamman na gidana, an kunyo mota guda yana sauke mata lodi. Ka san Ba a gama karen da ya saba da farauta da karen da bai saba da farauta ba.
Gaskiya ne.
Kare in bai saba da farauta ba, sai gada ta biyo gune ya gaza kame ta. Amma karen da ya saba da farauta, da gada ta biyo gune, yanzu kana ganin ta faɗi, yanzu kana jin ta ce mai an gama da ita. Don hakan ga ni ban sa ma kowa dambe sai an ce in sa. Kuma ni na gode ma Allah gaskiya, na gode ma 'yan kallo.
Wani irin godiya za ka yi masoyanka 'yan kallo da masu kallon ka a YouTube, kamar haɗin kai da suka baka wancan Lahadi da aka yi dambe aka tashi lafiya?
Malam Ishu'u, Malam Ishu'u, haɗin kan da 'yan kallo na bani, ai an turo wasu, Malam Ishu'u, gidana da yuƙaƙe da takubba ai faɗa gidana, don na jaye ɗan dambe, na jaye Ilele, sun je na jaye Ilele, su kuma sai shi ne sa an ka turo 'yan ta'adda su yi faɗa gidana. To gidan Ali Zuma ba a faɗa ciki. Duk irin asirin da ka taho da shi da irin makamin da ka taho da shi, bakin gada zai tsaya. Da ka kawo gada, da kana tsallako gada, duk inda girman ka yake ya waɗi. Kana ganin waɗannan da na to sun kai faɗa, ya kaga ai musu ishu, duk gaba ɗaya an buga kansu ga ƙasa. Ga su suna kuka, 'yan bura uba, suna faɗin don Allah don annabi a in ya yi musu kacar an haƙwace su gare ni. Kuma naira ta je jiki, don ba a taɓa don ce mani OC to ga aikin ka nan don a ba kuɗin ƙwarai. Ni ban ma damu da su ba, don na san don ka taho da wani asirin ka ko ka taho da wani iskanci irin naka, wallahi gidan dambe ya ƙarhin ka. Kuma duk irin ƙungiyar da zai turo wani ɗan ta'adda ya taho gidana don a tadda waɗa, ya turo ya gani in yana hita.
Gaskiya ne.
To ni gidana da adda bindiga ta dubu. Eh, ɗan sandar da a cikin gidana manya-manya, ya kaga 'yan sanda sun yi radda suka tadda waɗannan, baka ga kowa jiruwa da bindiga ba?
Haka ne gaskiya.
Gaba ɗaya an kai musu kamun kuku, nan take aka kame su. Ga soja, ga soja, ga ɗan sanda.
ga ɗan sanda,
Haka ce kai ɗan iska hake, babu wanda adda ɗan iska sai in ka ji an ce wai 'yan daba gare ka, ƙarya ka kai. In shi baka da 'yan daba, gwamnati adda 'yan daba.
Gaskiya ne. Masu lasi.
Gwamnati adda 'yan daba masu lasin waɗanda ka yi ma ba, babu mai faɗa, babu mai cewa ta. Ni ban aje gidana kara zube, in bar gidana kara zube irin yadda nake tara taro. Ga mahaukata kuma in 'yan iskan ne, ai ba yi ba.
Kana da Ina.
In 'yan iskan ne, in dai area Abuja ne, ƙasa Abuja, wala ba wanda shi ne, ba wani mai gidan dambe na Najeriya wanda shi ne 'yan iska. Ni fa cikin Abuja nake, kowa ya san tare nake da su Alkaftin, su Abba Badalawa. To ya za a yi kai ɗan iska ka to daga wani wuri ka ce ka yi iskanci ka hita? Wallahi ƙarya ka kai. Wallahi da ka zo bakin gada, wallahi girman ka ya faɗi, daga nan za ka yi saranda. Wallahi da ka shigo cikin gidan dambe ka zan kamar mace. In kuma ƙarya na, ka tadda waɗa ka gani. In ƙarya na Alzuma ka faɗi, ka hito daga ko ina kai kake, ka taho da faɗanka a cikin gidan dambe, ka tadda waɗa ka gani in baka zan mace ba. Duk iskancinka, duk iskancinka, ɗan sanda da soja sun hika iskanci. Su a ƴan daba, su ka buge ka, su heɗe, su tattake, su kakkarya ka, babu abin da za a yi, kuma a kai ka tsari.
Gaskiya ne.
Da hakan ga akwai waɗanda an ka turo cikin minti 2 sun ka tadda waɗa, kuma cikin minti 2 an ka lankwashe su cikin minti 2. Kana ganin wanda su Bello Kofira ɗan Bur'uba, Esfeto Bello, gurudin su kowa bindiga ya hito da ita, sun kai 10. Nan take an kai musu kamun kuku. To wurin da aka ma sha'a inda muka taimaka ma jama'a, mutane, kowa manyan mutane, ka diba ka gani alƙalan da na taho shekaran jiya wurin kallon dambe. Ka diba ka gani yan majalisa su huɗu na zo kallon dambe.
Ranar Monday, ranar hutu, ka diba ka gani. Wai haka ce wai kai ka zo wai ka tadda waɗa gida. Ba gidan Ali Zuma ba ka wannan ba gidan Ali Zuma ba. Ka dai ta can gidan yaku yaku ka tadda waɗanka, amma gidan Ali Zuma haikarinka bakin rai gidan nan yake gare ni. Yadda ka san in kana da shago akwai kayan miliyan 500 ko baka jin naka ne na kanka, baka jin kai adda abinka, baka jin tsoron wani ya taho wurinka. To haka ni ma ban jin tsoron kowa mai tahowa. Kai ko kana dan majalisa ko kana sanata, kai in dan sanda, in ka kai DIG wanda ɗaya mun ka ɗebe ma tahowa wurin ga IG. Amma in dai ka kai kowa, ka zo nan ka ga shawa, ka yi kallon dambe ya burge ka, ka ga irin damben da aka yi shekaran jiya da an ka to ishi'u gaba gare ka, gaba gare ka ishi'u, alƙali wajen huɗu na su Kallon dambe sun ka yogoro sun ka zo kallon dambe, ga 'yan sanda biye da su da komi, sun kai kallon damben su sun kai ta.
Gaskiya ne.
Abinda an kai musu dambe turmi, dambe kisa shidda an kai, duk manya-manyan 'yan dambe, duk da Autan Mamma ya buge Audun Tunga.
Audun Tunga.
Autan Mamma ya buge Audun Tunga, Dogon Sani ya buge Dogon Kyallu, Zazu ya buge Shagon Musan Kaduna, Kunari Kola ya buge gashi na kudu, ya kwanta min.
Kola.
Gaba gare ka kisa biya aka yi ishu. To ba sai mu ce mun gode ma Allah ba?
Gaskiya ne.
Don hakan ga mu muna gayyata 'yan kallo na jihar Kaduna da Neja da Kogi da jihar Nasarawa tamu da Habuja cikin gida, kowane ɓangare kake, ka yo tururuwa, muna biɗakka gidan damben Ali Zuma na Bala Shagari, na Altina Shehu Kajiji, na Farfesa Kawoji, na Ibrahim Gwaggo ɗan Shinkahi, na Ebiyar ɗan Sadau, na Sani Gwamna Mayanci. Ya arna za su yi da kai? Na wuce sanin wallahi mai gidan dambe kowaye shi, kowaye shi, inda kai mai gidan dambe ne, na wuce da sanin ka. Abinda sani wuce da sanin mai gidan dambe kowaye, ni ho dambe ni, dambe ni na san sirrin ko na san sirrin dan dambe. Duk wani makirci da za a yi cikin harkar dambe, mu na koya maka ita. Kai dan dambe, mu na koya maka ita. To wani abu za ka faɗa muna wanda ba mu san da shi ba? Wani abu za ka yi muna wanda ba mu san da shi ba zaman duniya? Eh, in ka taho da makircin ka, ka taho da abin sabgarka, kan nan ka faɗi, mu mun ga inda ta yi, mun ga kuma inda abin nan ya nuha. Don haka yoshi na nake dambe, in yi dambe, in shi in yi dambe har in rasa sanin sirri ne, kuma in yi dambe ina da jama'a. Ko lokacin da ni yi dambe isho furo ni buga, ba amateur ba, furo wallahi ni buga. Duk Najeriya babu state ɗin da ban shiga ba. Wallahi babu state ɗin da ban shiga ba a Najeriya, babu state ɗin nan. Kowane ɓangare, yan ɓangaren Yarbawa ne daga nan har Kando da Caki, yan kuma wallahi wanga ɓangare na Fatakol hakkal ba, ba inda ban sani ba. In ka zo yanzu ko tirela ko in ya makara, kamar na an kahi Ali Zuma. In ka taho cikin Bayelsa, kamar na an kahi Ali Zuma. In ka zo Asaba ko cikin Delta, kamar na an kahi Ali Zuma. Balle Bini da a cikin gidana, balle Bini da a cikin gidana nan. Ko wallahi in ka tashi ka je Doro, ka je Baga, ka je Kumaliya, in ka je Bama, in ka je Konduga, in ka je Marwa, in ka je Gwoza, ba Maiduguri ba kenan. To in ka dawo cikin Buraburin, ko ka dawo Gwange, kana ji na, ko ka dawo London ciki, ko ka dawo Anguwar Shanu, To kamar nan an kai Ali Zuma a Maidugurin ɗin. In ko ka ta ka tafi Adamawa, wai kana ganin ka je Jimeta ko Mayo Belwa ko Guyuk da Shelleng ko Son ko Fan ko Jada ko Ganye. Kai wallahi in ka zo cikin Gombe, duk inda ka ce Ali Zuma, wallahi da zuwan ka Yankari Lodging, da zuwan ka Yankari Lodging na BCG, wallahi da zuwan ka na lodging nan zaka ga an rubuta Ali Zuma. Don haka Ali Zuma hitacce ne kowane ɓangare in dai na Najeriya ne. Balle Birnin Kebbi da gidana, balle Katsina da kamar na an kai ni, balle Neja, kamar duk kamar nan tashi. Don duk duniya kowa ya san yaron sarkin Kwantagora ne ni mai sunan. Don hakan ga mutum dole kallace mu, mun zanna da tsakin kuraye, muna tare da tsakin basawa, tsakin ƙayoyi, duk wanda ka sani, sarkin hawan Suleja da sarkin hawan Sokoto Dan Caɗi, duk wanda ya sani, duk Najeriya gaba ɗaya biyu ɗin gaba babu kamar su asiri, duk cikinsu babu wanda ba mai gidana ba. Don haka duk wani kurin da mutum zai yi sai dai mu kallatai, ka yi ƙarya ka kai kurinka. Kuma ni yanzu isho ai ka san na yi ma magana, na magana, ni yanzu babu ruwana da ƙungiya. Magana ƙungiya ta yi magana ta wai ko kana jin maganganun da an kai akan na aza dambe, amma baka ji na magana ko kaɗan ba. Babu ban na bari na je kiran ƙungiya in ce yayi kaza, yayi kaza ko kaza yayi, babu ruwana. In kawwa Ali Zuma na baka da Allah.
Shikenan.
Ban koma ni wai in kire. To yanzu duk abin da Allah ka yi ya yi min.
Gaskiya ne.
Akwai wasu 'yan ƙungiyoyi da na kire abin ga, ina za ka dambe? Zan yi dambe kari kaza, zan yi dambe kari kaza. Sai ga ɗan dambe ya kuto kamar kura ta kuce, ya diro gidan Ali Zuma. Sai ga uwar waƙi da autan Mamman da Ileli.
Gaskiya ne.
To yanzu ni ainan ɗai haka ɗai ishu'u haka ɗai na gode ma Allah haka ɗai. Wallahi tallahi Allah ya biya min buƙata, kuma alhamdulillahi na gode ma mutanen Nasarawa da sun ka bani goyon baya a cikin Marabat, a cikin Marabat, a cikin Marabat kam. In ni faɗa ma jan wuyoyi na cikin Marabat, mutane manyan mutane waɗanda su ne Marabat, su ne Marabat. Allah ɗaure min gindi a Marabat, suna ɗaure min gindi don duniyar da kuma duk wani mai dambe da mai kallon dambe suna aika kuri da su. Haka ce wai ka ce wai kai ɗan dambe, ɗan dambe da an na kowa, ɗan dambe na kowa ne, ɗan dambe da kaka gani ɗan dambe na kowa ne. Yau in ya zo gidanka, to gobe wallahi yana gidan ɗan Liti.
Gaskiya ne.
In ya zo gidan ɗan Liti, wallahi gobe za ka cin mai gidan Fiyalu. Yana gidan Fiyalu can za ka cin mai wallahi gidan ɗan Sokoto. Yana Katsina can za ka cin mai Birnin Kebbi. Yana Birnin Kebbi za ka ji an ce ai yana Lagos. To ɗan dambe ai na kowa ne.
Gaskiya ne.
Kar ka ce ɗan dambe kai ɗaya na ko ka kai adda shi wani bai da shi, wallahi ƙarya ne. Sannan ishi'u inda ni gode ma Allah, mai kallon dambe hina basawa hina manyan mutane wuya gare ni wa kadiba ga gani masu kallon dambe, ni adda Umar Daura, ni adda katukan Mabalwa.
Gaskiya.
Kana ji? Bayan ni adda katukan Mabalwa, sannan ni adda Alhaji Tanko daraktan magina na Bardan Zazzau. Tun Najeriya in dai kyauta ne, a yi kyauta da kuɗi a ba mutum abu wa kai shi.
Babu.
Yana gidana kullun. Umar Daura kullun ba wanda ya shi kyautar kuɗi yana gidana, balle katukan Mai Balawa. Ko sati 3 ba a yi ba ya ba da kyautar mota, ya ba makaɗi na kyautar mota gidana. To ni da adda su Dabto Sokoto.
Su Kwali.
Ni da adda su Kwali Borno.
Isa.
Eh, ni da kai, ni da adda shugaban masu kyauta gaba ɗaya, shi in ya to dala ya ka miƙawa gaba ɗaya.
Ɗan Isa.
Ga Alhaji Aminu Mai
Eh, ga Aminu Mai Anguwa. Kowa ya kai a Najeriya, in dai kallon dambe haka, ka san Aminu Mai Anguwa.
Garanti.
Kuma yana gidana. Ga Alhaji Yahaya.
Cash and carry.
Kowa ya kai, in dai mai kyautar kuɗi ne a Najeriya, ya san da Alhaji Yahaya. Kuma in za ka iya ba da dala miliyan 100, ka san wanga aboki ne, Wake Bena.
Wake Bena.
Kowa ya kai, in za ka iya ba da miliyan 100, ka san Wake Bena. Kai wanda adda waɗanga Gabasawa gidana, ga su Alhaji Bello Esafeto. Eh, kai yanzu ni ina jin shakka wani wai mai wani gidan dambe ko wani abu.
Ga su Ojukwu.
Eh, ga Mansur Uji kuɗin tawaye. Kowa ya kai, ka san su don kyauta. Su jiran ɗaya suka yi, su dai a buga musu dambe. Ana buga musu dambe sun bi ka da kuɗi kenan. Don haka ni ba sai na kira ɗan dambe ba, ko na ce wai ɗan dambe, a'a, dole ɗan dambe sai ya zo gidana ba. A'a, yanzu ina cewa Ɗan Liti, ina kiran wallahi Ɗan Liti ga waya, in ce, "Ɗan Liti, turo min wani, ina son gani ne yau." Ɗan Liti na kira na ce mai in tura mai wani mai dambe wani, don Allah in turo mai shi. Zan tura mai, zai turo min.
Gaskiya ne.
To ni yanzu ga harkar dambe, ga harkar dambe duk kai har kai Ishu'u ka manta mukamin da ka ba. Duk Najeriya ni na fara national coach na dambe na ƙasa.
Gaskiya ne.
Yanzu gaba ɗaya na ruhe, ni akwa da neto na dambe na Najeriya. Ɗan Liti an mataimaki na. Shi mai gidan dambe wallahi kowaye kai, kowaye kai, kowaye kai yanzu, kowaye kai, sai abin da muka ga dama za mu yi ma. To hakan ka san mu, mu na yi wasa. Ni dambe, Ɗan Liti ya kokowa, kuma mukamin ga gare mu yake. Kuma Ɗan Liti ko ga sport, ko ga sport Ɗan Liti Kano yake. Duk Najeriya ko ina kowa san Kano. Ni ko ga sport kowa san gari na, wallahi Bini nake. Duk Najeriya kowa san Bini. Wallahi Najeriya gaba ɗaya ko ina hake ka san Bini. Don hakan ga wai ka ɗora cewa wai kai kaza kaza, ni babu ruwana.
Gode wa Allah.
Alƙawali na, ni na gode ma Allah, ba a koma taɓa ni in je in yi wata kwarwa in sa baki na in ce kayan min kaza, kayan min kaza ba daidai ba. Don hakan ga akwai wani mutum da ya bani shawara na 'yan kuzo, ya bani shawara ce duk wanda mutum ya ɓace ni ko ya ce min kaza, ka in koma hawan YouTube in ce mai kaza, in bar shi da Allah, zan ga abin da Allah ka yi. Kuma wallahi tallahi da ya min wagga shawara da ni bita tun ba a ko kai nesa ba satin da ni gata.
Gaskiya ne.
Don haka alhamdulillahi na gode ma masoyana, kuma ina shirye da duk wanda zai bani shawara, wallahi zan ɗauke ta.
Dai ta gari.
Akwai wani mutane na cewa wai Ali Zuma bai ɗaukar shawara, ƙarya ne. Ba haihuwa ta an kai ba. A duk wanda Allah ya halitta, Allah ya halicce ka, in baka ji shawarar wani ba sai ka ji shawarar wani.
Dole.
In baka ɗauki maganar wani ba, wallahi sai ka ɗauki maganar wani.
Gaskiya ne.
Ba dambe ni ba, to ko ga dambe nan dai ni lakanta ko, to ko ga dambe ka ce min i kaza, ban ce ma ban yi. Zan yi. In ka ga abin nan bai ba, kai da kanka za ka dawo ka ce Ali Zuma, abin nan da kai ce ya yi wanda mun ka ce. Mun yi, na yi haka da mutane ya yi 30. Daga nan na in dai gehen dambe ne, to kakka ban shawara. Don duk abin da za ka yi na hika shi. Duk abin da ka sani da kyautar kuɗin da na kai da wani ɓangare da na azamuwa ne kaza, ba wanda taɓa ban shawara. Ba wani wanda taɓa ban shawara. In ni tashi haka ɗaya zan bushe iska na in ce kaza ne. Kuma cikin hilin nawa nan na nika busa iska na in ce kaza ne. Kuma ya tabbata kaza. Ba aikon Allah ne ba? Don haka alhamdulillahi, na gode ma Allah, na gode ma jama'a Abuja. Ina gode ma Allah, ina gode ma mutanen Abuja. Ina gode ma Allah. Ina gode ma 'yan sanda Abuja. Ina gode ma sojoji na Abuja. Ina gode ma manyan mutanen da a Abuja, 'yan majalisa, sanatoci sun goya min baya, kuma na gode ma Allah.
Alhamdulillahi, mun gode ma Allah.